فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na al'usul thalatha, za mu tashi darasi na biyar cikin littafinmu kuma na almutun, muna darasi na 68. Yau muna 22 ga watan 8 2025, 28 ga watan safar 1447. Al'aslu Thani ma'rifatu dinil islam bil adillati. Tushe na biyu bayan mun gama da tushe na ɗaya shine ma'rifatu dinil islam amma bil adillati. Dama abinda suka ce abinda ake kira addini ko fiqh shine almasail wad dalail, matsaloli tare da hujjojinsu. Matsala ta dinga tafiya tare da hujjarta. Ma'rifatu dinil islam, sani na addinin musulunci bil adillati tare da hujja. Kun ga ya ce sani, a san me addinin musulunci tare da hujja. Wannan hujja ita ce take kare ka. Duk abin da aka tambaye ka me hujjarka, ka ce ga hujjata. Ma'arifa sani, shi sani yana da babi guda shida. Akwai abin da ake kira al'ilmu. Al'ilmu sani. To me ma'an ta'arifin sani? Shine tabbatar da abu kamar yadda yake. A tabbatar da abu kamar yadda yake shine sani. Ma'arifatul ma'lum ala ma huwa alaihi fil waqi'. Ma'arifatul ma'lum ala ma huwa alaihi fil waqi'. A san abu yadda yake. In an san shi yadda yake to ilimi ya samu. Ko kuma jazamul qalb mal istinadu ila dalil. Zuciyarka ta gamsu da abin da kake da hujja. Mai binsa shine aljahlu. Aljahlu shine adamul idraki bil kulliya, shine aljahlul basit. Kawai baka san abu ba kawai gaba ɗaya, shi ake kira aljahal albasit. Cikakken jahilci shine baka san abu ba. Wa rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri. Mutumin da bai sani ba ya san bai sani ba, shi ake kira aljahilul basit ko aljahlul basit. Sai kuma aljahlul murakkab ko aljahilul murakkab. Rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri. Mutum bai sani ba bai san bai sani ba. Wal mar'u yajhalu thumma yajhalu annahu zul jahli fi asar dalali wa mafudi. Mutumin da bai sani ba bai san bai sani ba ya zamo ribataccen bata da ba zai shiryu ba. Dan wanda bai sani ba ya san bai sani ba ya fi saukin sha'ani. Amma wanda bai sani ba bai san bai sani ba, sai fa kayi aiki biyu, ka ganar da shi bai sanin ba ma ba ƙaramin aiki ba ne kafin ya zo ya koya. Sannan akwai kuma zannu, tajawizul amrayn ahaduhuma aqwa min al-akhar. Zannu, zato. Zato shine abubuwa guda biyu suna ma yawo a zuciya, amma kafirin jayar da ɗaya. To wanda karin jayar din shine zato. Wanda baka rinjayar din ba kuma shi ake kira wahami. Wahami. To shi kuma kishiyarsu gaba ɗaya shine shak. Tajawuzul amrayni la maziyata li ahadihima ala al-akhar. Ka ji abubuwa biyu a ranka amma baka rinjayar da ko ɗaya ba, to shi ake kira shak.
Sai kuma na saman shine al-yaqinu, jazamul qalb ma al-isnadu ila dalil. Yaqini yakan samu da gani, yaqini yakan samu da ji, yaqini yakan samu da ɗanɗanawa ko da shaƙa ko da saurare. Yasa akwai ilmul yaqin, akwai ainul yaqin, akwai haqqul yaqin. Ilmul yaqin, a iliminka ka yadda akwai abu 100% baka da kokonto. Ainul yaqin, ka ga abin ka tabbatar akwai shi. Haqqul yaqin kuma ka shiga cikin abin ka tabbatar kana ciki. Amma yanzu wanda bai taɓa zuwa Maka ba, to a gurinsa Maka ilmul yaqini ce. Idan ya shiga Maka ya hango Ka'aba, to an samu ainul yaqin. Idan ya je sumbaci alhajar al-aswadi, to ya samu haqqul yaqini. Shi yasa ya ce ma'arifa, sani dinil Islam, saboda addinan da yawa ko lakum dinukum waliya din, amma inna dina inda Allahil Islam. A wurin Allah zababben addini ɗaya ne, shine musulunci. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. To shine addinin da Allah ya yarda da shi, wa raditu lakum al-islam dina. Sai ce bil adillati, tare da hujja. Akwai wani ilimi cikin ilimin muka kusan guda 30 da malamai suka ba rijista akan su taimaka maka wajen gane Alkur'ani da sunna. To akwai wani ilimi da ake kiransa ilmu usulul fiqh, wanda in dai baka da wannan ilimin, to kada ka dinga sa baki in ana magana akan Alkur'ani da hadisi. Domin sun ce ilimi huɗu ka ai wasa da su. Na farko, ilmu usulul fiqh, wanda shi zai gaya maka meye dalili. Na biyu, ilmu usulul hadis, wanda shi zai gaya maka ingancin hadisi. Na uku, ilmu sarf. Ilmu sarf shi zai gaya maka yadda zaka sarrafa kalma. Ilmun nahw shi zai gaya maka yadda zaka wasalce ƙarshen kalma. Idan baka da nahw, to ba za ka iya wasalce ƙarshen kalma daidai ba, domin akwai huruful jazami, akwai huruful nasabi. To in baka san wanne ne yake nasaba ba, wanne ne yake jazama ba, to za ka samu matsala. Don haka waɗannan ilimukan guda huɗu su za su baka dama kai mu'amala da wato Alƙur'ani. Shi yasa ya ce bil adillati, da hujja. To me hujja? Shi wannan ilimin a dunkule abu huɗu yake koyarwa. Na farko shine mutum ya san al-ahkamu shar'iyya wa muta'allaqatuha. Al-ahkamu shar'iyya kashi biyu ne. Akwai abin da ake kira al-ahkamu taklifiyya, akwai al-ahkam al-wada'iyya. Duk littafin da kake karantawa na fiqihu, to akan waɗannan abubuwan guda biyu aka gina shi. Al-ahkam at-taklifiyya, shi zaka an ce wajibi ne, mustahabbi ne, haramun ne, makaruhi ne, mubahi ne. To wannan ana maka bayani ne akan al-ahkam at-taklifiyya. Gane wannan abin da zaka yi tilas ne, ko kuma an so ka yi ba tilas ba, ko an so ka bari, ko kuma an tilasta maka ka bari, ko an baka dama ka yi ko ka bari. Su ne al-ahkam at-taklifiyya. Sai kuma al-ahkam al-wada'iyya, su kuma wasu ƙa'idodi ne aka shimfiɗa waɗanda za su taimaka maka wajen mu'amala ta yau da gobe, kamar as-sabab, ash-shart, al-illa, al-mani, as-sahih, al-fasid, al-azima, ar-rukhsa, duk suna ƙarƙashin wannan. Al'ada, al'i'ada, al-qada, at-ta'jil. Duk waɗannan alfaz ɗin zaka je su fuqaha suna amfani da su. A ce kaza shine sababin kaza, ko kaza ya hana kaza, shine mani'u, abin da zai hana ai hukunci, ko as-sabab, abin da zai jawo ai hukunci, ko ash-shart, abin da sai ya faru za a yi hukunci, ko al'illa, abin da shine dalilin yin hukunci, ko a ce as-sahih, wannan abin ya inganta, ko a ce al-fasid, wannan abin ya ɓaci, ko a ce al-azima, kayi abin da yake asali, ko ar-rukhsa, kayi riko da sauƙi. Kamar matafiyi in yayi kasaru sai a ce yayi riko da rukhsa, idan ya cika sallah sai a ce yayi azima.
Sannan wata ibada suka ji an ce a da a yi ta akan lokaci, qada in lokaci ya wuce a rama ta, i'ada a maimaita ta in ba ta yi ba, ta'ajil a gaggauta ta. Ai muna da jam'u taqdim da jam'u ta'khir. Wannan yana ƙarƙashin al-ahkam al-wada'iyya. Waɗannan su ne. To nan sai a ce to waye hakimu, waye al-mahkumu alaihi, waye al-mahkumu fihi, wanne ne al-mahkumu bihi? Al-hakim huwa Allah, al-mahkumu alaihi mutum da aljani, al-mahkumu fihi aikin da kake wanda aka yi musu hukuncin, al-mahkumu bihi abin da aka yi hukuncin da shi. Wannan su ne ake kira al-ahkamu shar'iyya wa muta'allaqatuha. Sai na biyu, to me dalili? Dalilai suna da yawa, amma waɗanda aka yi ittifaki guda huɗu ne: alkitabu was sunna wal ijma wal qiyasu sahih. Ragowar kuma suna da yawa, akwai irin su istihsan, istishab, masalihul mursala, shar'u man qablana, na'am, qaulus sahabi, al'urfu, al'ada, duk suna ƙarƙashin waɗannan. Ijma'u ahlil Madina, ijma'u ahlil Kufa, ijma'ul khulafa, ijma'u shaykhaini, ijma'ul itra, ijma'u kaza. Duk waɗannan an yi saɓani akan za a kafa hujja da su ko ba za a yi ba, irin su saddu zari'a ko fatahu zari'a. Waɗannan su kuma shine bincike akan adilla, hujjojin da in an ce me hujjarka zaka kawo. Sai kuma mabahis na tunda Qur'ani da sunna larabci ne, to shi kuma larabci yana da alfaz iri-iri, to sai aka sake buɗe wata ƙofa kuma aka ce al-adillati shar'iyya, mabahis fil adillati shar'iyya. To in ka gama da wannan sai kuma a ce kuma alfaz, kaifa ta ta'amala ma alfazil kitabu was sunna. Sai a zo a ce to a ciki fa akwai haƙiƙa, akwai majaz, akwai am, akwai khas, akwai mutlaq, akwai muqayyad, akwai nas, akwai zahir, akwai mu'awwal, akwai mujmal, akwai mafhum, akwai mantuq, akwai amru, akwai nahyu. Tun ka gama da wannan sai a ce to kuma akwai wani babi da yafi kowanne hatsari wanda sai ka yi zurfi zaka shige shi, shine babu ta'arud. Babun kaga a zahiri nassi da nassi sun ci karo. Duk waɗanda ba su yi zurfi a cikin waɗannan ilimin su ne mafi za ka yi sun ce wannan hadisin a wurgar da shi, wannan ayar ba su fahimce ta ba, tunda ita aya ba za su ce a wurgar ba. To shi ne sunan babin, babu ta'arudu wa tarjih. Akwai at-ta'arudu, akwai at-tarjih, akwai an-nasxu, akwai at-tawaqquf a ƙarƙashin wannan babu. Idan kaga nassi ya taho, nassi ya taho, sai ka tsaya ka nutsu. Kamar misali hadisi ya zo, ba za ku shiga aljanna ba sai da rahamar Allah, ba da aikinku ba. Kuma aya sama da 200 ta ce ba a shiga aljanna sai da aiki. Sai wani ya ce ai kai wannan hadisi ya ci karo da aya. Ya ce akrama kallah bai ci karo ba, kalle shi da kyau, ka tara hankalinka. La yadkhulu ahadukum aljanna bi amalihi. Duk matsala akan wannan baɗin ne. Wannan baɗin sai ka duba ba nawa ce a larabci. Jaza'an bima kanu ya'malu, la yadkhulu bi amalihi aljanna. To baɗin akwai ba'u sababiyya, akwai babul muqabala. Babul muqabala ita ce wacce wannan hadisi yake korewa. Babu wanda zai shiga aljanna da sakamakon aikinsa. Wancan kuma kowa zai shiga aljanna ne da sababin aikinsa. Amma ka ce lissafi za a yi, mai ka aikata a baka daidai abin da ka aikata, wallahi ba wanda zai wuce. Saboda aljanna mafi ƙarancin wanda zai samu aljanna shine wanda za a ninka masa faɗin duniya sau 10. To wani aiki za ka yi ka samu wannan? Fegi ma ka kasa siya unguwarku ka gina. To aka ce wannan ibadar da kake yi mai sauƙin nan, mara cin lokacin nan, wata ma ibada haka mutu baka yi ta ba. Yanzu wanda bai da kuɗin zakka har ya mutu bai yi zakka ba, ko ba za a kama shi da laifi. Wanda bai da kuɗin zuwa Maka har ya mutu, kuma rukuni ne daga cikin rukunin musulunci guda biyu, amma ka mutu baka yi su ba.
Wanda yake da ulcer ta ci shi, ta ci shi, ta ci shi, ta hana shi azumi, sai kaga kuma baya azumi. Wani kuma har a rayuwarsa a sallah a zaune yake. To me ya rage in ba tauhidi ba? Saboda ita ibadar tauhidi ba ta da adadi, ba ta da lokaci, ko ba ta karewa. Ba za ka ce to mu yi tauhidi daga azahar zuwa la'asar, bayan nan sai kuma a ɗan taɓa shirka daga ƙarfe kaza zuwa kaza ba. Shi tauhidi in ka hau kai to ka hau, ba shi da lokacin denawa. Da imani da tauhidi tare suke tafiya, ba su da lokaci, ba su da adadi, ba a gama su. Har ka shiga aljanna da imaninka da tauhidinka. Ba za a ce to tunda an shigo aljanna yanzu a yi shirka ba. A'a, tauhidi ya kai ka aljanna, imani ya kai ka aljanna da rahama Allah, to wannan tauhidin kuma a kansa zaka ci gaba da rayuwa. Shi da ba abu ne mai nauyi ba, ba abu ne da zai dame ka ba, shi yasa ba a sa man lokaci ba. Amma kaga sallah tana da lokaci duk da girman nan nata, amma Allah ce bai ce ai tayinta ba, sai ya sa mata lokaci. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'anal fajr inna qur'anal fajr kana mashhuda. Wannan ya ce in wato rabbul mashariqi wal magharibi, wannan ta ce rabbul mashariqaini wa rabbul magharibaini, wanda ce rabbul mashariqi wal magharib. Sai a ce Qur'ani ya ce maka akwai mashariqu, akwai mashariqaini, akwai mashariq. Sai ka zo kai tafsiri miji. Wanne ne gabas ɗaya, gabas biyu, gabas da yawa, yamma ɗaya, yamma biyu, yamma da yawa? Ka gani? To duk wannan amfanin waɗannan wato bayanin ne. Shine malai ya ce to wannan shi, sai kuma daga nan sai a tafi babin ƙarshe, shine babin almujtahidu wal muqallidu wal muttabi'u wal fatawa wal mustafti. Wane ne mujtahidu? Wanda yake cin gashin kansa, yana da hujja, yana da dalili, duk abin da zai ba sai ya dogara da wani ba, zai koma nasi ya ɗebo da kansa, ɗebo da kanka. Wane ne muqallidu? Wanda sai dai a yi masa bayani i saurara. Waye muttabi'u? A karantar da shi tare da dalili. Waye mustafti? Wane ne kuma mufti? Ko menene adabul fatawa? To daga nan littafi yake karewa. Wannan fannin shi da na baku khulasarsa a dunkule. Idan mutum bai yi shi ba, to yana da matsala babba ta wajen mu'amala da lafazi. Shi lafazin larabcin wanda kake karanta Qur'ani bilisanin arabiyyin mubin. So da shi yasa mala ya ce bil adillati, komai ka yi shi da alhaqqu ma'rifatul huda bi dalilihi ma zaka wa taqlidi yastawiyani. Ibn Qayyim ya ce aldinu ma'rifatul huda kuma bi dalilihi, alilmu ma'rifatul huda bi dalilihi, ma'rifatud dalail wal masail. Littafin da muke karantawa na furu'a dan su takaita mana ba sa ba mu adilla, amma an kai gaba sai ka ce wa dalilu kaza, wa dalilu kaza, wa dalilu kaza. Wajibi kai alwala, amma ina dalili? Wajibi kai sallah, ina dalili? Wajibi ka fidda zakka in ka cika sharaɗinta, ina dalili? Wa huwa istislamu lillahi bitawhid wal inqiyad lahu bit ta'ati wal bara'atu min ash-shirki wa ahlihi. In aka ce kai bayanin me musulunci, in ka faɗi wannan jimlar, to ka duk musulunci ya shigo cikin nan. Wa huwa al-istislamu lillahi bit-tauhid, saranda zuwa ga Allah bit-tauhid da kaɗaita shi, wal inqiyad lahu bi ta'ati, da kuma mi jawuwa zuwa gare shi da biyayya. Kawai ka tashi kai biyayya. Sannan na uku, albara'atu min ash-shirki wa alihi, kai baran-baran da shirka da masu aikata shirka. Innani bara'un mimma ta'budu illa allazi fatarani fa innahu sayahdi. Dole sai an samu ukun nan: tauhidi da biyayya da watsi da shirka. Don ba za ka haɗa tauhidi da shirka suna tafiya tare ba. Ɗaya yana warware ɗaya, samuwar ɗaya yana kora ɗaya. Da tauhidi da sunna, da tauhidi da shirka kishiyan juna ne. Haka sunna da bid'a kishiyan juna ne. Bid'a shine shiga haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shirka shine shiga haƙƙin Allah. Duk mai bid'a shar'anta wani abu yake wanda Annabi bai zo da shi ba. Duk mai shirka wani yake haɗawa da Allah a gurin bauta.
Shi yasa mafi girman laifi shirka a cikin haƙƙin Allah, mafi girman laifi shine bid'a a cikin haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Isa Imam Malik ya ce duk wanda ya ƙirƙiri wani sabon addini yake jin kuma za a bauta wa Allah da shi kuma ya karɓa kuma a shiga aljanna, to wannan mutumin yana rayawa kamar manzanci bai cika ba, shi ya zo ya cika. Isa abin yana da hatsari. Wa huwa thalasu maratib, shi addinin hawa uku ne: al-islamu wal imanu wal ihsanu, wa kullu martabatin laha arkanu. Na farko al-islamu, al-martabatul ula, martaba ta farko ta al-islamu ash-shahadatani, akwai shaidawa. In an ce shaida ana nufin zuciyarka ta yarda. In an ce shaida ana nufin bakinka ya faɗa. In an ce shaida ana nufin gabanka su aikata. Idan aka samu ɗaya daga cikin ukun nan bai zo ba, to kalmar shahada bata zauna ba. Kamar ya ƙuluna bi afwahihim ma laysa fi qulubi, ya quluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubi. Shi yasa Allah ya karyata munafikai saboda sun faɗa da baki amma bai zauna a zuciya ba. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibuna. Me ƙaryar da suka yi? Ittakhazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Idza laqul ladhina amanu qalu amanna. Kaga a baki ne. Wa idza khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir. Ba sun faɗa da baki ba, sai Allah ya ce wa ma hum bimu'minin, saboda babu na zuci, sai Allah ya ce ƙarya suke, saboda na baki kaɗai baya wadatarwa. Allah ya tsare mu da munafunci. Fa arkanul Islami khamsatu, rukunan musulunci biyar ne masu sauƙi. Shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, shaidawa, gamsuwa, yadda, faɗa, aikatawa, ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Wa anna muhammadan rasulullah, kuma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. Kaga ba a ce shi ne Allah ba, sai aka ce shi manzo ne daga Allah. Kullun ladan sai ya nanata mana wannan so 11. Kullun karatun nan so 11 ake maimaita shi. Ai kiran sallah shida, ai aqama, ai iqama biyar. Kai duk fa karatun fa yana nan a cikin kiran sallah da iqama. Kuma abin mamaki, kowane masallaci abin da ake nanatawa kenan. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai mun ji wannan a kiran sallah sau shida. Abin da yasa nace shida, kiran sallah asuba sau biyu ake yi, iqama kuma sau biyar ake yi. To shine nace kullun sau 11 ake nanata mana karatun nan. Sannan karatu na biyu mai bin wannan, kullun sai mun nanata da kanmu sau 17 a sallar farilla. Shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kadai muke bautawa, kai kadai muke neman agaji da taimakonsa. Shi yasa ita wannan sura ta kasa duniya kashi huɗu. Dole ka samu kanka a cikin ɗaya, ko ka gane ko baka gane ba, ko ka yadda ko baka yadda ba, ko ka fahimta ko baka fahimta ba, ko ka yadda ko baka yadda ba. Na farko, masu yin ilimi ba sa aiki da shi. Na biyu, masu aiki da jahilci. Na uku, wanda ba sa karatun ba sa aikin. Na huɗu, masu yin karatu su aiki. To masu yin karatu da aiki su ne usuwa allazina an'amta alaihim, siratal lazina an'amta alaihim. Masu karatu da aiki kenan, su ne annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai.
Masu karatu ba aiki Yahudu, masu aiki ba karatu Nasara, ba karatu ba aiki ba ma guje. Inna ma yuhawwidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi abawahu. To da in baka karatu kwata-kwata, baka aiki, to kana nan a cikin ajin maguzawa. Ko baka jama ba maguje ba, amma dai layin maguzawa ka ɗauka. In kuma kana yin ilimin kana takewa, to ka zama malaman Yahudawa waɗanda ga ilimi nan amma sun take. In kuma da jahilci kake bauta, duk abin da aka baka sai ka riƙe, baka cewa ina hujja, to ka zama nasara. Su ne waɗanda kawai za a je a sa su ta yin addini, amma ka tambaye su hujja sai su ce ai believe ne, ka rufe idanka kawai ka yi believe. To addini ko ba zai yi ka rufe idanka ba, inda an ka je lahira ma sai ka buɗe. Wa iqamus salati, da tsayar da sallah. In an ce aqama yuqimu iqam, haka Allah ce bai ce wa sallu kaɗai ba, sai ce wa aqimu as-salata. Kenan aqimu alqiyam ana nufin a tashi ayi sallah, a tashi a kula da ƙa'idodin da sai an yi su ake yin sallah, shine aqimu. Kaga akwai qama yaqumu qiyam, akwai aqama yaqumu iqama, aqama yuqimu iqama. To kaga a nan ilimin sarfa yake amfani. Aqama yuqimu iqamatan, qama yaqumu qiyaman. Wancan ruba'i ne, wannan kuma sulasi ne. Qama yaqumu yana cikin babun nasara yansuru, amma aqama yuqimu iqamatan yana cikin babun af'ala yuf'ilu if'alan, ahsana yuhsinu ihsanan, akrama yukrimu ikraman. To shine Allah ya ce ku tashi ku tsaye da sallah, ma'ana a tabbatar ana yin sallah da ka'idodinta. To sallan nan ana yin biyar kullum ta wajibi, raka'a ta 17, biyar a huɗu a zahar, huɗu la'asar, uku magariba, huɗu isha, biyu asuba. In ana tafiya an samu discount na 50% a salloli uku. A zahar da la'asar da isha an cire maka kaso 50 cikin 100. Maimakon huɗu sai kai biyu a zahar, biyu la'asar, biyu isha. Amma magariba an ce kai rabi, to nawa za ka yi? Kaga ba rabi, ba ɗaya da rabi. Asuba an ce kai rabi, kaga ɗaya za ka yi. To ko ba a raka ɗaya in ba mutiri ba. Saboda haka shi yasa aka ce a batta ita ba sai an mata ƙasaru ba da magariba da asuba. Amma a zahar la'asar sai a yi musu da isha. Wannan shine na farilla, duk ragowan kuma ragowan duk nafila ne. To sannan sai me? Wa ita'u zakati. Kaga bai ce wa zakka ba, sai ce wa ita'u. Ita'u, ata yuti ita'u, wa ata zakata, ka miƙa zakka. Ashe zakka ɗauka ake a miƙa. Ko? Zakka tana da sharaɗi uku: milkun kamil, nisabun kamil, haulun kamil. A samu hauli ya cika, nisabi ya cika, mallaka ta cika. To abinda ake wa zakkan kuma guda 10 ne. Akwai kuɗi, zunzurutun kuɗi, su ne zinare da azurfa. Akwai dabbobi masu nau'i 8 masu jinsi 4, shanu, raƙuma, awaki, tumaki. Akwai tsiro guda 2, akwai 'ya'yan itace guda 2. 'Ya'yan itace guda 2, dabino da inibi. Tsiro, alkama da sha'ir. To duk ragowar abubuwan da baka gani a nassi ba, da waɗannan guda 10 ake auna su. Sai a ce to tunda inibi da dabino 'ya'yan itace ne su, ai ba girbe su ake ba, tsinke su ake. To su ashe duk wani abin da ake tsinkewa, ake ajiyewa, ake amfani da shi yau da gobe, in dai ya shigo to yayi kama da su, sai a yi masa hukunci iri ɗaya. Shine kiyasi. Duk da kaji annabi ya ce a ra'aita, to kiyasi ya zo. Su kuma sha'ir da alkama, su kuma da su aka ba su gero, su dawa, su shinkafa, duk ba su zo a nassi ba. Amma da sha'ir da alkama ake ma gero da wake da masara da dawa da sauransu da acca da ibro, duka waɗannan ana musu hukunci ne da waɗannan guda biyun da nasi ya zo da su, saboda irinsu ɗaya, kamar su ɗaya, layinsu ɗaya, aikin da waɗancan suke shi waɗannan suke yi. So da haka ba a bambanta makamanta kuma ba a haɗa mabambanta. Shine ƙiyasi. Ƙiyasi ya baka dama ka shigo da abin da ba a faɗa ba saboda sun yi kama da wanda aka faɗa. Ka fitar da abin da ba a faɗa ba saboda bai kama da wanda aka faɗa ba. Shine ƙiyasi. Shi yasa wani da matarsa ta haifa masa baƙin ɗa, sai da ƙiyasi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa kwatance ya gane. Ya Rasulullah, ni fari ita fara, ta haifi baƙi. Aga tuhuma ta faɗo kenan. Sai ce to kana kiwon raƙuma? Yace eh. Wane kala ne raƙuman ka? Yace jajaye ne. To ana samu wasu lokuta a samu wata kala? Yace ƙwarai. Kaga ya shigo da kansa, kiyasi ya shigo. To ya aka yi jajayen raƙuma suke haifar wata kala wani lokaci? Yace saboda a cikin kakannin raƙuman akwai wannan kalar. Yace su ma a cikin kakannin 'ya'yanka akwai wani baki, shine ɗanka ya biyo shi can ya harbo kakanni ne, cikin kakanni ne jijiyar wani ta harbe shi, shine ya baki. Ɗauki ɗanka ka tafi. Bai ce a je a DNA a yi kaza a yi kaza, ya ce ɗauki ɗanka ka tafi. Kaga kiyasi, amfanin kiyasi kenan. Kenan yadda ake samu a cikin dabbobi ana samu ma a cikin mutane. Kuma wani abin likitoci ma masu bincike sun tabbatar da wannan. Noma ko ta yarinya da ta zo mana da wani irin ciwo, aka yi ta wahala asibitoci har aka tafi Germany. Da aka samu wani ƙwararren likita sai ce wannan ciwon naki ya fi shekara kusan 300 a jikin iyayenki, bai samu ƙofar da zai fito ba sai a kanki. So da su suna da mana'a, suna da abin da ya dinga ba su garkuwa. Ke da kika samu ƙarancin garkuwar shine sai bayyana. Da haka ga ciwo ne na gadan gado ya taho yana ta bin jikin iyaye, amma iyayen Allah ya ba su kariya, suna da garkuwa. To a zuriyar sun an samu wanda yake da ƙarancin garkuwar da za ta kara bayyana wannan ciwon, sai ta bayyana a jikinsa. Don haka abu ne tafaffe, Allah ya ta tsallakar da mutane, ke kuma abin ya zo ya hau kanki. To kun ga ita'uz zakati kenan. Kuma Allah ta'ala ya faɗi wanda yake so a ba zakka, saboda ya san mu da san rai akan harkar kuɗi. Sai ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Allah yana son talakawa. Yace in kun fitar da kuɗin nan ku ba talaka, ku ba miskini, so nake a taimake su. Wal amilina alaiha, saboda Allah ya san halin mai rabo. Idan ba a ɗeban masa ba sai ya ɗiba wallahi. Ta Allah ya ce a ɗiban wa mai rabo. Malamai suka ce walau kana ganiyan, ko yana da wadata, in dai an ce je ka karɓo miliyan 10 a wajen wane, miliyan 20 a wajen wane, miliyan 100 a gurin wane, ya ga miliyan 150 tana ta zagayawa tana zagayawa, karɓo awaki a can, karɓo shanu a can, kai ta rabawa, kai ba naka. Wata ran sai shaɗa ya ce masa to kaɗan ta rage a hanya mana. Sai Allah ya ce wal amilina alaiha. Sai Allah ya ɗauko wani jinsi ya ce wal mu'allafatu qulubuhum. Ku duba ma masu rauni, masu raunin imani wanda ake rainon zuciyarsu, su kuma kala-kala ne. Akwai wanda fita zai yi, akwai wanda shigowa zai. Ya yi raunin da saura ƙiris ya ce ya aje musulunci, sai a ce to ga wani abu, sai ya dawo. Wani kuma ya yi raunin da saura ƙiris ya shigo, sai a ce ungwa shigo. Wa firriqa, wani bawa ne yana cikin kuncin bauta, Allah ya ce ku yantar da shi da zakka. Kaga Allah baya son a bautar da mutum. Wal garimina, wani ya ci bashi ya gudu ya bar garin, sai a ce dawo Alhaji ya biya ma fi sabilillah. Nawa ake binka? Haka wani yamma wani ya ce zo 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 zo, zauna zauna, nawa nake binka? Yace Alhaji miliyan 2 ne. Yace to ga miliyan 2 zakka. Yace na gode na gode. Yace to ba ni kuɗi na. Ba malamai suka ce to irin wannan zakka ta aka ce ta yi mana, shi da ba soke a soke man nauyi ba, yanzu ba ya samu yanci ba. Da miliyan 2 a kansa ba ya kasa bacci, amma yanzu an bashi an karɓe. Wasu ka ce an so ya bashi 3, In ya bashi uku sai ya karɓi biyunsa sai ya ban ɗaya. Tunda dama an ce in ya samu ya je ya biya bashi, to wanda kuma ya baka ba ya ka biya shi ba. Wal garimina wa fi sabilillah. To wannan shine mai faɗin wa fi sabilillah. Duk wani harka Allah, Allah ya ce a zuba zakka ana. Fi sabilillah, a zuba ta ana. Allah ya ce wa bani sabil, kar ku manta da man da guziri yanke masa. La ba za ka gane wannan ba sai ka je Saudiya amma sata. Za ka gane wa bani sabil. A ce guzirin ka ya bata a Saudiya, za ka gane waye wa bani sabil. Sai ka rasa ta inda za ka fara ma magana. Ka yi bara a ce me yasa, kai shiru ba guziri ba kaza ba kaza ba kaza. Shi sa ake wa mutum wata jaka da zai sa ƙarƙashin ƙugunsa ya ƙulle ta da kyau. Ko malamai suka ce wannan jakar da ake ƙullawa a ƙugu ita ba ta da matsala, kowane irin ɗauri kai mata ba ta shafi ihraminka ba, saboda kuɗinka da guzurinka da fasfot ɗinka. Riƙe su da kyau, in suka zube to dawowarka gida sai an ɗau lokaci, sai an yi ta larabci da turanci. To kun ga ita'uz zaka matsala take warewa. To ukhazu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'i. Wa sawmu Ramadan, da azumin Ramadana 10% kenan na shekara. In ka ɗauki Ramadana 30, sittan Shawwal 6, 36 sau 10, 360, kaga shekara ta cika. To sai aka ce ka yi 30 a Ramadana, kai 6 a Shawwal, ka ɗauki 1 bisa 10. Sauran duk ba wani azumin farilla a kanka sai wanda ka ɗora kanka da nafila ko kuma shari'a ta ɗora maka wajen kafara ko makamantansu. In ga azumi da sauƙi, so ɗaya ake a shekara kuma wata ɗaya, wata 11 na cin abinci ne. Sai me? Wa hajju baitillahi haram, da ziyarar ɗakin Allah mai alfarma, shi kuma sai da hali. In kana da hali ka je, in baka da hali shikenan ya sauka a kanka, sai dai ta ba da labari kana ji, ko ka biya ko a biya ma. In ka je so ɗaya kai haji kai umara shikenan, in ka ga dama ka koma, in ka ga dama ka tsaya a haka ya ishe ka. Yanzu da Allah mai wahala a cikin wannan ne? Wane ne mai wahala? Sallah a cikin awa 24 tana ci mana awa ɗaya? Muna da awa 23 kenan kullun na rara. Zakka in an fitar da 1 bisa 40 akwai 39. Mai miliyan 100 zakkarsa miliyan 2.5. Mai miliyan 1000 zakkarsa miliyan 25. A cikin miliyan 1000 ka ware miliyan 25 ka bawa makusantanka talakawa masu buƙata. Kana da miliyan 975 a ɗaki. Don Allah wani ciwo zai ji maka wannan? Zai ji ma ciwo? Ba zai ji ma ciwo ba. Sannan wannan miliyan 25 ɗin za ta iya ceton waɗancan. Domin ka tara maƙotanka mutum 25, kowa ka bashi miliyan 1, wani ba zai bacci ba a daren. Yasa da ake raba zakka da daddare saboda ka hana maƙocinka bacci. Ai ta murna wallahi har gari ya waye. Sai ya rufe ƙofa yana tunanin gobe da safe ta ina zai je ne, wace kasuwa zai je ne, ina zai ci kasuwa, sai ji kwan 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 kwan. Salamu alaikum, alaikum salam. Waye ne yake buga mun ƙofa da daddare? A ce kai dai buɗe. Yana buɗewa sai ya ce ga miliyan guda, rufe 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 ƙofa ka. In ya je ya aje ta, wani ya tashi ya sallah, wani ya ta kallanta yana alhamdulillah alhamdulillah, wani kuma ya fara tunanin me zai yi da ita. Tunda akwai mai tunanin kashewa, akwai mai tunanin juyawa. Yasa aka ce in ka samu mai tunanin kashewa mutum 9, ka samu mai tunanin juyawa mutum 1, sai ka ɗauki miliyan 100 100 ka ba su su 10 nan. Shi wannan tunaninsa na juyawa ne aka ba shi miliyan 100. Waɗannan su 9 tunaninsu na kashewa ne aka ba su miliyan 100 100. Bayan shekara biyun ka dawo, za ka tarar da mai tunanin juyawa watakila sun koma miliyan 1000. Mai tunanin kashewa watakila ma an biyo shi bashi. Don wani abin da zai fara tunani, wace mota ce tafi kowace tsaleliya, wani unguwa ce ake sai da gida mai kyau, wani inji ake sawa, wani injin sola ake sawa, wani irin ruwa ake sawa, wani irin tile, wani irin gadaje ne na burgewa.
Ina ne bai taɓa zuwa ba, kafin shekara ya kashe kuɗin. Saboda tunaninsa na kashewa ne. Shi kuma wannan mai tunanin juyawa, abin da zai tunani yanzu, to me zan siya wanda zan aje, ko me zan siya wanda zan juya, me zai kawo riba, ya zan raba kuɗin, ciniki ɗaya zan shiga da su ko rarrabawa zan yi. Haka zai kwana yana lissafi. Fa dalilu shahadati qawluhu ta'ala shahadatu an la shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa al mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa al azizul Hakim. Allah ya shaida abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai shi. Wannan shaida mafi girma kenan. Allah da kansa ya yi shaida. Allah da kansa subhanahu wata'ala ya yi kalmar shahada, ya yarda shi a subhanahu wata'ala ba abin bauta sai shi. To kai me ya rage ma? Shahidallahu. Kai ma kawai shahidta kawai sai ka yarda kawai. Tunda Allah ta'ala ya ce ni ma na yarda ba abin bauta da gaskiya sai ni. Sai ya ce wal mala'ikatu, duk mala'ikuna sun shaida ba abin bauta sai ni. Wa ulul ilmi, duk mai ilimin gaskiya. Isa bai ce malamai, sai ce wa ulul ilmi, mai ilimi duka in ka tambaye shi akwai abin bauta ba Allah ba zai ce babu. Akwai abin bauta da gaskiya ba Allah ba zai ce babu. Ko da ya saba, amma zai gaya maka wannan gaskiya. Qa'iman bil qist, yana mai tsayawa da adalci. La ilaha illa huwal aziz Hakim. Wa ma'anahu la ma'budu bi haqqin illa Allah wahda. Ma'anarsa ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. La ilaha nafiyan jami'a ma yu'badu min dunillah illa Allah, musbitan al ibadata lillahi wahdahu la sharika lahu fi ibadatihi kama annahu la sharika lahu fi mulkihi. In ka ce la ilaha ka kore, illa Allah ka tabbatar. In ka tsaya a la ilaha to har Allah ka kore. In ka ce illallah to ka cire Allah daga cikin wanda ka kore din. Ba abin bauta bisa cancanta, ka tsaya a nan sai ka ce sai fa Allah kawai, ragowan a watsar da su kenan. To kenan wanda yake cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, alkawari yake ɗauka. Na yadda ba abin bauta da gaskiya sai Allah. A bai kamata ya je ya bauta wani ba kuma, tunda ya yi alkawari. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Me yasa suke istikbari? Saboda sun san an ce la ilaha illa Allah to fa sai an rushe gumakan nan. Illa Allah musbitan al-ibadata lillahi wahdahu la sharika lahu fi ibadati, tabbatar da bauta ne ga Allah shi kadai, kama annahu la sharika lahu fi mulki. Wa tafsiru allazi yuwaddihuha, tafsirin da yake bayyana ta qarara, qauluhu ta'ala wa iz qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce wa babansa da mutanensa. Wato shi Annabi Ibrahim in ka kula ma ai shi mutum ɗaya ne imani da shi sai matarsa. Fa amana lahu Lut. Shi duk inda ya je aka buga sai dai ya kayar da su su kiyarda. Ya buga da lamaruzu, ya buga daga cikin gidansu, ya buga da masu bautar gumaka, ya buga da kaza, ya buga da kaza, ya buga da kaza. Amma Allah ya ce wanda ya imani da shi shine annabi Lut da matarsa. Amma Allah sai ya masa sakamako, duk annabawan da suka zo a bayansa daga zuriyarsa suke fitowa. Wa min zurriyatihi Dawud wa Sulaiman wa Ayyub wa Yusuf wa Musa wa Harun wa kazalika najzil muhsinin. Innani bara'un mimma ta'budun, ni na yi watsi da abin da kuke bautawa, illa allazi fatarani, sai mai kagata, fa innahu sayahdini, shi zai shiryar da ni. Waja'alaha, ya sanya ta kalimatan baqiyatan fi aqibi, kalma ce wanzajjiya a cikin tsatsansa, ‘ya'yansa za su ci gaba da yaɗa kalmar shahada da Allahum yarji'una, dan su koma zuwa gare ta. Wa qawluhu ahlal kitab, ya ku mazuwa littafi Yahudi da Nasara, ta'alau, ku tattaho ku taro, ila kalimatin, zuwa ga wata kalma, sawa'in bainana wa bainakum, mai daidaita tsakanina da tsakaninku, kowa ya faɗe ta ni da ku. Allah na'budu illa Allah, kan mu bautawa kowa sai Allah, wala nushrika bihi shay'a, kan mu haɗa Allah da abokin tarayya, wala yattakhiza ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada wani shashin mu ya riki shashi abun bauta ba Allah ba, kar ku bauta mana, kan mu bauta muku, mu taru mu da ku bauta wa Allah shi kadai.
Fa in tawallau, idan kuka ba da baya, fa qulu, to ku ce, ushhadu, ku shaida, bi anna muslimun, ishhadu bi anna muslimun, ku shaida, fa qulu ishhadu bi anna muslimuna, ku ce to mu fa mun, ku zama shaida mu musulmi ne. In ku ba za ku musulunta ba, to ku zama shaida mu mun musulunta. In ku ba za ku miƙa wuya ba, to ku zama shaida mu mun miƙa wuya. Wa dalilu shahadati anna Muhammadar Rasulullah, shaida cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi salatu wassalam, cewa da sallallahu alaihi wasallama da alaihi salatu wassalam bambancin su jimla fi'iliya da jimla ismiya. In kayi an-nahwul wadih, akwai aljumla ismiya. Aljumla ismiya hiya allati tabda'u bil ismi, jumla fi'ati tabda'u bil fi'li. Al ismiya allati tabda'u bil ismi. In kace alaihi salatu wassalam, alaihi jaru majrur, as-salatu mubtada mu'akhkhar, alaihi jar wa majrur khabarun muqaddam. Wa akhbaru bi zarfin aw bi harfi jar nawina ma'ana ka'inin aw istaqar. Mai alfiya ya ce ana ba da labari da fihi da alaihi, wato da zarf da kuma jar wa majrur sukan iya zama labari. Don kace alaihi salatu wassalam, kace as-salatu wassalamu alaihi, sai kace alaihi salatu wassalam. In kace sallallahu, salla fi'il madin ne, wasu jalala fa'ilun marfu'un. Nan ka ba da siga ne da jimla ismiya da jimla fi'iliya, can kuma da jimla ismiya, saboda salla fi'ili ne, amma alaihi salatu wassalam mubtada da khabar ne, sallallahu kuma fi'ilun ne da fa'il. Shi yasa kowanne ka faɗa ba matsala. Alaihi salatu wassalam, sallallahu alaihi wasallam, ko sallillahumma alaihi wasallim, kayi addu'a kenan. In ka ce sallallahu alaihi wasallam, labari ka bayar. Sallillahumma alaihi wasallim, sallama, sallim. In ka ce sallama ya zama fi'il madin, sallim kuma ya zama fi'il amri. Bambancin su kenan. Shine ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Manzo ya zo muku min anfusikum, kuma daga cikin ku yake, azizun alaihi ma anittum, abin da zai wahalar da ku yana da, wato yana masa nauyi, harisun alaikum, ko mai kwaɗayi ne ga kun shiryu, bil mu'minina raufur rahim, ko mai rangwame ne, mai rahama ne ga mu'minai. Wa ma'ana shahadati anna Muhammadar Rasulullah ta'atuhu fi ma amar. Mala ya ce in kace na yadda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne, to za ka yi masa biyayya kenan fi ma amara, cikin abin da ya saka. Duk abin da annabi ya sa a tashi a yi. Wa tasdiquhu fi ma akhbar, da kuma gasgata shi a dukkan labarin da ya bayar, ka yadda gaskiya ne. Wajtinabu ma naha anhu wa zajar, kuma ka nisanci abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana yayi tsawa. Akwai abin da annabi ya mana tsawa, ku bar kaza, idza amartukum bi shay'in fa'atu minhu mastata'tu wa idza nahaytukum an shay'in fajtanibu. To shine wani hawa zajar. Wa alla yu'badallah illa bima shara'a, sannan kada a aiwatar da bautar Allah sai da shari'arsa. Da shari'ar annabi za a yi bautar Allah, ba da shari'ar kowa ba. An gane ko? To waɗannan abubuwan guda huɗu duk a nan matsalolin suke ko? Da'atu fi ma amara, kullum abin da muke cewa a bi manzon Allah, a gasgata manzon Allah, a nisanci abin da manzon Allah ya hana ya tsawa, a bauta wa Allah yadda annabi ya zo da shi. Me abin rigima ana? Wanda ya umarce ka da wannan ya gama kiranka zuwa ga alheri. Ba fa ca ka bi shi ba, ka bi manzon Allah. Ba ca ka bauta masa ba, ka bauta wa Allah. Shawara ce da nasiha. Ni kaka bauta min, kai ma kaka bauta wa kanka, kaka bauta wa wani, bauta wa Allah shi kadai. Kakka bi ni, kakka bi kanka, kakka bi wani, bi manzon Allah shi kadai. In wani ya zo zai koyar da kai, in kaga yana koya maka bin manzon Allah to ka bi shi. In yana koya maka bin sa to ka fita kai tafiyarka, tunda ba aiko maka shi ba. Amma mutum ya ce maka, kace malam ya wa'azinka yake, kace kira nake abauta wa Allah, to ta fa cikin wa, kace yadda manzo Allah koyi, kace a to abokin tafiya mu tafi, tunda dai ba kai za a bauta ba, na yadda in bi ka. Amma in ya ce a ai ni za a bauta, kace a to ba hanya ta bace.
Ko kuma za a yi bauta amma ni ina da nawa tsarin da za a yi bauta a kai, ka ce a ba na son tsarin ka. Tsarin naka daga wace shekara ya fara? Wanda suka yi bauta kafin zuwan tsarin ka ya bautar su take? Ai ta bid'a rushe ta abu mai sauƙi ne. Duk wanda ya zo maka da bid'a ka tambayi tarihin ta yaushe ta fara. Tunda bid'a fararren abu kenan. Duka fararren abu yana da ranar da ya fara. To ka tambaye shi yaushe wani abin ya fara. In ya ce daga shekara ta 325, sai ka ce yawwa, akwai 300 a baya kenan. To masu 300 sun yi addini daidai ko ba su yi ba? In ya ce sun yi daidai, ka ce to wancan na 300 farkon shine mai inganci. Ko? Sannan sabon abu mutum ya kirkira sai ka tambaye shi. Shi wannan sabon in aka auna shi da tsohon, tunda duk sanda ka ga sabo akwai tsoho. To shi tsohon shine mai inganci. To sai ka ce to in za a auna tsakanin tsohon da sabon, sabon ya fi tsohon ko tsohon ya fi sabon ko kansu ɗaya? Tambaya mai sauƙi. Kansu ɗaya? Da wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo da wanda ka ƙirƙiro kansu ɗaya? Da wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo da wanda ka ƙirƙiro wanne yafi? Naka yafi ko na manzo Allah yafi? Kaga dole mai hankali ya ce na manzo Allah yafi. Ko duk mai hankali ba zai ce kansu ɗaya ba. Sai ka ce to shi yasa na ce a aja naka. Na farko ƙasa yake da na manzo Allah. Na biyu ba kansu ɗaya da na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Na uku bai fi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin mutum ba zai zo da abin da ya fi naka ba sai in ya fi ka. Ko mutum ba zai zo daidai da abin da ka zo da shi ba sai kanku ɗaya. In ku ya zo ƙasa da kai dama haka ake so ya ƙasa da kai. Mu kuma kullum sama muke so mi, sai mi na sama. Kaga an huta. Duk abin ba na faɗa ba ne, ba na naushi ba ne. Hujjarka jarinka, jarinka hujjarka. Akwai 'yan hujja jari, akwai 'yan jari. To ko ni wanne ne mu? 'Yan hujja jari ko 'yan jari hujja? 'Yan hujja, hujjarka jarinka. Domin ba ka da hujja ba za ka iya komai ba. An ce me hujjarka, ka ce a ba ni da hujja, to ba ka da jari. Ka faɗi hujja, kuma hujja wacce take karɓaɓɓiya. Akwai hujjar da an faɗa kowa ya yarda hujja ce. Akwai kuma kwatance. Kwatance shi ko shedan shi ya fara kwatance. Domin da aka ce yayi wa Annabi Adam sujada, me ya ce? Ana khairun minhu. Khalaqatani min narin wa khalaqatahu min dinin. Yace Allah ai na fi shi. Ga ma hujjata, wai Allah yake ba hujja. Shi ka yi shi da ƙasa, ni ka yi ni da wuta. Ibnu Qayyim ya ce zan baka shi, ya ce wa shedan, shedan zan baka hujja sama da dubu cewa ƙasa ta fi wuta. Kaji shedan ɗin ma ba su ƙyale shi ba. Cewa ƙiyasin da shedan ɗin yayi ma ƙiyasin ne ma alfarik. Ƙiyasin ma nasa bai cika sharaɗin ƙiyasi ba. Domin cewan wuta ta fi ƙasa, ita ƙasa samammiya ce ai. Ita kuma wuta sai dai a ganta a jikin wani abu. Kuma ita ƙasa tabbatacciya ce. Ko? Ita kuma wuta mai yawo ce. Sannan kuma ƙasa mai nutsuwa ce. Ita kuma ƙasa ita wuta mai ƙonawa ce. Kaga ashe kenan ba za a auna su ba. Ita saboda haka ƙiyasin da shedan ɗin ma ya kawo, wato bai kawo ƙiyasin da ya dace ba. Wa dalilu salati wa zakati wa tafsir tauhid. Dalilin ai sallah ai zakka kuma a kadaita Allah da bauta. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-dina hunafa'a wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa zalika dinul qayyima. Ba umarce su ba face su bautawa Allah, su tsarkake addini a gare shi, su karkata zuwa ga gaskiya, kuma su tsaye da sallah, su ba da zakka. Wannan shine addini mai kakke, tabbataccen addini mai kima. Wa dalilin siyam qauluhu ta'ala ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku masu imani, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta wanda suka gabace ku dan ku samu tsoron Allah. Wa dalilul hajji qauluhu ta'ala walillahi 'alan nasi hajjul bait man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyun 'anil alamin. Dalili kuma na haji shine walillahi 'alan nasi hajjul bait.
Hijjul bait, zuwa a ziyarci ɗakin Allah, lillahi don Allah, ya tabbata alan nasa akan mutane su je su ziyarci ɗakin Allah don Allah, to ya tabbata akan su. Amma fa man istata'a ilaihi sabila, wanda Allah ya ce wanda ya samu iko. Allah yana da tausayi, ya ce fa sai kuna da iko, ya san nisan gurin. Mu da muke can ya tuna min kulli fajjin amiq, in aka ce ka tafi kilomita wajen 3000 da wani abu ne, kaga ai tafiyar da nisa, ga daji ga waye ga waye. Akwai wani mutum da ya zo gidana, an ce ya rasu kwanan nan, Allah ya ji kansa, ya ce min ya je haji a keke. Na ce a to kai abokin hira ne, zauna yi min bayani ta ina ka bi. Allah mutumin nan ya burge ni, amma fa ya sha wahala a keke. Amma fa ya ce ya yi ta canza taya da tif, ya yi ta canza, sai da aka canza keken ma wani gurin saboda wahalar tafiya. Kuma ya ci sa'a, ko 'yan ta'adda suka haɗu da shi sai su bar shi ya wuce, saboda sun gan shi, to wannan me za ka yi masa tun da shi kansa wahalar kansa ta ishe shi, sai su ƙyale shi ya wuce. Ya bi ta nan, ya bi ta nan, ya bi ta nan, ya bi ta Daura, ya fita ta can, ya shiga Nijar, ya yi haka can, ya yi waye, ya yi waye, ya ce wani gurin ya je wasu masu tare, amma fa an dinga taimaka masa, wasu taron masu mota ya ce sun taimaka masa. In wasu ka zo su ce to ɗoro keken mu rage maka, nan dajin ba zai shigu ba, sai a ɗan rage masa hanya a kai shi. Haka ya ta yi sai da ya je. To sai mu tsaya nan mu tashi almartabatu thaniya. Sai Allah ya ce wa man kafara, wanda ya ce ba zan ba, ya kafirci. To Allah ya ce fa inna Allah ganiyun, Allah ya wadata anil alamin, ba shi ake wa ba dama, ana yi ne don shi amma ba don amfaninsa ba. Mai bauta baya amfanar Allah, mai sabo baya cutar da Allah. In ka yi da'a kanka kaiwa, in ka yi sabo kanka za kai kanka kaiwa. Saboda kakka ɗauka biyayyar da ake cewa a yi, in an yi Allah zai amfana. Kakka ɗauka saɓan da ake hanawa in an yi Allah zai cutu. Wa man wajada khairan falyahmadillah, wa man wajada ghaira zalika fala yalumanna illa nafsahu. To Allah ya ba mu sabon da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, inda muka tuntuɓa harshe ko muka kuskure Allah ya yafe mana.